Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo muku wani sabon sharshi na cikin shirin So Ne. Babu shakka a yanzu haka dai, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye na cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, shin kuna da labarin cewa mahaifin Al'amin bai mutu ba, yana raye? To, me za ku iya cewa irin wannan rikici da ke shirin ɓarkewa, inda mahaifin Zara dai ya tabbatarwa da mahaifiyar Zara cewa wato mahaifin Al'amin, wato yayansa, ya mutu ya bar duniya, har ma an yi jana'iza, ana shirin rabon gado a wannan cikin shahararren shiri. To masu sauraro, za ku iya hango irin rikicin da ke shirin ɓarkewa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango. A yanzu haka dai Hairana ta rasa inda za ta sa kanta domin yafiyar mahaifin Al'amin, inda mahaifiyar Al'amin ta rusa uban ihu tana cewa Hairana ita ce silar wacce ta sa mahaifinsu ya mutu ya bar duniya. A nan kuma ana nan ana nan Imran yakan yi tunanin hanyar da zai ɓullo domin ya warware wannan babbar gagarumar matsala. Idan ba ku manta ba, a baya dai mahaifin Zara ya taɓa kiran Imran da cewa zai ba shi kwangila wacce za a kashe Hairana ko kuma a kashe mahaifinta. To wannan dalilin ne ya sa Imran yake ta tunani a cikin ƙwaƙwalwarsa, shin wannan abu ba babu hannun sa mahaifin Zara a cikin wannan mutuwa? To dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, za ku ji irin tonon silili da ke shirin faruwa da mahaifin Zara da kuma mahaifiyar Zara. Inda mahaifiyar Zara ita kanta so take dai yayan mahaifin Zara ya mutu ya bar duniya domin su ci gadon abin da ya tanada. Inda Abubakar kuma ta gefe guda za a hana shi Hairana, ta wannan dalili ne ya sa ya ƙwamushe mahaifin Zara kuma ya karɓi aikin da mahaifiyar Zara ta ba shi. To a yanzu haka dai mahaifin Al'amin yana nan a raye, bai mutu ba, ba a kashe shi ba, inda Abubakar yake zayyana masa duk wasu abubuwa da suke faruwa da kuma dalilan da ya sa aka ƙwamuso shi zuwa wannan guri. To a yanzu dai masu kallo, sai ku jira dawowar mahaifin Al'amin cikin gida a ga abubuwan da ke shirin faruwa. Wannan wace irin rigima ce za ta ɓalle? Shin ƙanin nasa zai sha ko kuma dai matar tasa za ta sha? To dai duk a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango za ku ga yadda za ta kaya a daren yau. To masu sauraro, idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin kawo muku cikakkun rahotannin da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.